بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1446، wanda ya daidai da 1 ga watan March, watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam alaihi salam. A wannan masallaci mai albarka na Masjidi Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mu'assasa ta Mu'assasatu Madugu Foundation an da'awa ko wada'awa litta'awun wada'awa, aka ga kyautatuwa da yiwuwar yin tafsirin Alkur'ani ga mata iyayenmu, kamar yadda a shekara waccan da ta gabata aka fara tafsirin Alkur'ani na maza, wannan shekara sai aka ga kyautatuwar a yi tafsirin Alkur'ani na mata a wannan masallaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani na mata a ranar Asabar da Lahadi. Domin dukkanin wani alkhairi idan ya taso ana yin sa mafi yawa zuwa ga maza kaɗai. Sai wannan mu'assasa ta ga kyautatuwar su ma iyayenmu mata ya kamata a ce su ma an sako su cikin wannan alkhairi domin su samu wannan alkhairi, su dace da wannan alkhairi. Sai aka ga kyautatuwar a sa musu su ma ko da ranar Asabar da Lahadin. Kamar yadda idan muka koma tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama kissa ta nuna lokacin da manzon Allah yake karantar da mata ai maza a sahabbai, sai mata suka kai korafi suka ce, ya Rasulullahi, maza ba sun cinye komai ba, maza kaɗai ake karantarwa ya Rasulullahi, ya mu ma za a sa mana wata rana ko wani lokaci da za mu samu ake karantar da mu? To sai manzo Allah ya ware lokaci da rana aka sa wa mata lokaci domin su ma ake karantar da su. Mu ma mun yi wannan koyi da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin dacewa da alkhairin da ke cikin wannan wata. Aka ga yiwuwar da safe Asabar da Lahadi ƙarfe 10 zuwa abin da ya samu, da Allah ya zama 10 a 11 lokacin tashi, da Allah kuma ya zama 10 da kwata a 11 da kwata ko 11 da rabi, ma dai ce sar abin da Allah ya sa. A wannan shekara mai girma ta 1446, a wannan sabon masallaci mai albarka, wannan shine tafsiri na farko ko na mata. Na maza kuma an yi tafsiri na farko, amma ba a cikin wannan bugiri ba, a tsohon bugiri da ake gabatar da sallah. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ɗaukaka wannan masallaci, muna roƙon Allah ya ci gaba da gina wannan ginshiƙin masallaci. Muna neman roƙo da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan masallaci ya zama masjidul ladhi ussisa bittaqwa, masallacin da aka assasa shi don tsoron Allah. Sannan kuma muna kira da su iyayenmu mata, musamman wanda suka halarci wannan a tafsiri na Alƙur'ani da kuma wanda suke jiyo mu daga gida, amma dai babu kamar a ce mutum ya zo cikin masallacin, domin wanda ya zo da ƙafa ya gani da ido ya saurara da kunnensa a gabansa aka yi, ya fi wanda ya saurara daga gida. Wanda ya saurara daga gida ya fi wanda ya saurara daga cikin talabishin ko abin da ya kama da haka. A wannan masallaci mai albarka, a wannan bagire da za mu gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci Masjidin Ahbabur Rasul, masallacin masoya manzan Allah, kamar yadda ake masa takama da take, shine yadda yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru akan titin Lami da Kirista, kusa da gidan rediyon Express a Nasarawa GRA a nan birnin jihar Kano a ƙasarmu Najeriya mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya da arziki mai ruwa mai dorewa. Wannan tafsiri na mata zai mai da hankali kamar yadda mafiya yawancin lokutan tafsirinmu ya fi shagaltuwa da tafsirin Alƙur'ani, musamman da abin da yake na fikihu, tafsirin Alƙur'ani da abin da yake na sira. To, za mu ga yiwuwar mai da hankalin tafsirin nan bisa abubuwan tunda na mata ne, za a ga yiwuwar kawo duk abin da ya shafi sha'anonin mata a cikin sha'anin addinin musulunci, kamar yadda musulunci ya girmama iyayenmu mata, musulunci ya ƙarfafi iyayenmu mata. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare ƙirjinmu, ya buɗa mana ƙirjinmu, duk abin da za mu faɗa, mu faɗa daidai, duk abin da za mu yi kuskure a bisa ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya haɗa mu a cikin ladan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan wata na Ramadana, kamar yadda muke ɗaya yau da shi, ya zama gafara gare mu baki ɗaya, ya zamanto muna daga cikin bayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa gafara. Kafin mu shiga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma kai tsaye, akwai abubuwa wanda ya kamata mu gabatar da su, musamman akwai tambayoyi wanda ba ma a fara karatun ba, amma sun fara gabata a abin da ya shafi azumi. Kuma dama mafi yawan lokaci bambancin karatu ko bambancin ɗalibi ko bambancin mai sauraro namiji da mai sauraro mace, shi namiji sai a yi a tashi ma bai tambaya ba, ko bai gane ba ne oho, ko ko a ya gane bai da tambaya ne, ko ko a tambaya ce yana da ita kunya yake ji. To amma mafi yawan lokaci iyayenmu mata, duk lokacin da aka ɗan tauna wani karatu wanda wancan shekarar da ta gabata da wancan shekarun baya muna gabatar da karatun ne a cikin makarantar mu ta Tarbiyyatul Aulad Islamiyya gidan Madugu, a nan muke gabatar da karatu. To amma Allah da ikonsa kuma bana sai ya tsara ya ce a nan za, kuma gashi mun zo Allah yadda za a yi a nan. Za ka ga suna gabatar da tambayoyi iyayenmu kala daban-daban, wanda ina ganin kamata ya yi muke farawa da tambayoyin ko mu bari sai an sai ƙarshe ko to shi kenan mu bari sai ƙarshe insha Allah sai mu gabatar da su. Kafin dai mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma kai tsaye, akwai ita wannan mu'assasa tamu mai albarka ta Mu'assasatu Madugu Litta'awun wa Da'awa. Wannan mu'assasa, ko in ce ƙungiya da Hausa, ko in ce foundation da Turanci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah jalla wa ala da ya sanya rayuwarmu gabaki ɗaya ta zamanto cikin hidima wa addinin Allah ce. Ta zamanto gaba ɗaya lokacinmu za mu ƙarar da rayuwarmu ne a cikin wato ainihin da'awa da kira ga Allah. Wannan mu'assasa tamu ta shagaltu kafin azumi ma, ta shagaltu da shiga gurare daban-daban, musamman ƙauyuka. Ga Malam Rabiu, Allah ya saka masa da alkhairi, wani cikin wato ainihin hidima wa addinin Allah. Duk lokacin da aka ce za a yi wani wuri, da shi ake ƙoƙarin zuwa lungu da sabon ƙauye ma yake ta ƙoƙarinsa, yake ta duk abin da zai yi. Za ga kuma ƙauye ba kamar mu birni nan, birni kai tsaye akwai mawadata da za su iya kai tsaye za su iya sadar da sadakokinsu zuwa ga mabukata ba. Amma su can ƙauye za ka ga babu wannan. Alhamdulillah, wannan mu'assasa tamu tana yin ƙoƙari wajen shiga iraren waɗannan ƙauyuka, wanda har ya rage sati ɗaya ko biyu azumi mun shiga ƙauyuka wanda muka sadar da addinin Allah zuwa gare su. To babban kiran da za mu yi da jan hankali shine wannan mu'assasa tana nema wa waɗannan bayin Allah taimako na hanyar tufafi ma, tufafin da za su sa, suturar da za su sa. Idan tsoho kake da shi, kar ka mai da shi tsimman da za ka ki goge gidanka, ko kada ka zubar da shi a shara ko ka ƙone. Akwai wasu bayin Allah wanda su wannan suke buƙata, wanda su suna can karkara, suna bayan gari, wanda rayuwa suke saɓanin irin wacce kake. To musamman iyayenmu mata muna kira idan.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu, kayan yaransu ne na maza, kayan yara ne na mata. Akwai marayu wanda suke cikin karkara, wanda suke ƙauyuka, suna buƙatar ire-iren wannan tallafi. Sannan idan ka dawo daga sutura kuma, abin da za a sa a baki, musamman gashi ana cikin azumi, abin buɗe baki ɗanye kake da shi da faffe ne, dama lokaci ne na muwasa'a, kamar yadda addinin Allah ya kira, manzo Allah ya ce duk wanda ya ba wa mai buɗe baki abincin da zai ci, yana da ladan wannan buɗe bakin nasa, ba tare da an rage wancan da ka bawa komai ba. To saboda haka muke kira da nema musu taimako wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa, domin a sadar da wannan alkhairi zuwa ga mabukata. Abu na uku a gurguje, wannan mu'assasa tamu, idan da wannan tufafi zaka taimaka mata, idan da wato abinci zaka taimake su, idan da kuɗi ne zaka taimake su, duk abin da Allah ya sare maka, to wannan mu'assasa tana buƙata domin sadar da shi zuwa ga waɗancan mabukata. Wallahu musta'an, mu dai ba za mu gaji ba wajen sadar da wannan alkhairi zuwa ga mabukata. Dama rayuwar mu gaba ɗaya abin da muka ɗauka shine mu wa addinin Allah hidima. Ta ina za mu hidimta wa addinin Allah? Shine muka ba da rayuwarmu da lokacinmu muka yi karatu. Bayan mun yi karatu kuma mu je mu sadar da addinin Allah, mu karantar da addinin Allah a ƙauyuka da birane, tunda yanzu malamai sun yawa a birni. Wannan ya kafurta wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce bai iya sallah, wannan ya ce bai iya karatu, wannan ya ce bai iya komai, kowa kowa bai iya, kowa wani bai iya. To sai ƙauyuka za ka samu wani malamin ma iya hadda Ƙur'ani ce da shi, iya hadda Ƙur'ani ce kaɗai da shi a ƙauyuka, kuma shi ne yake jagoranci. Ba ca aka yi mai hadda Ƙur'ani ba zai jagoranci ba, amma cikin sha'anin tsarki da alwala da sallah dole ana buƙatar ko da daidai da ƙawa'idin nan a ce mutum ya san shi. To wallahu musta'an. A wannan mu'assasa tamu, alhamdulillah, gabatowa azumin nan ta dakata da shige-shige domin wato a kuma san yadda za a yi da azumi wajen karatuttuka na cikin gari da ake gabatarwa. Allah ka samu dace. Kamar yadda idan muka ɗauka daga cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani da gurare da dama cewar duk lokacin da aka zo a cikin Alƙur'ani aka yi magana, aka zo a cikin hadisan manzo Allah aka yi magana, malamai suka zo suka yi magana, to addini ya cika. Dama dai faɗin Allah shine addini, faɗin manzon Allah shi yake daɗa gaya ma wane addini, faɗin malamai su suke daɗa ma bayani dalla dalla dan ka san ma me kake yi, kai wane ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara inda yake cewa wa idh aqadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata har izuwa ƙarshe, wa atuz zakata summa tawallaytum har izuwa ƙarshen aya. Abinda wannan aya take gaya mana cewa wa idh akadna mithaqa bani Isra'ila, Allah ya ce yayin da muka riki alƙawarin bani Isra'ila, su ne kamar yadda a wancan shekara mun ta bayanin su ya bani Isra'ila, su ne banu Yaqub, Yahudawa. Allah ya ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauci kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, uwa da uba a yi musu biyayya, a yi musu nagarta, a hidimta musu. Allah ya ce wa dhil qurba, su ma haka makusanta. Wannan kyautatawar da nagarta ta haɗa da duk irin nagarta da kake ji, ta ciyarwa ce, ta tufatarwa ce, ta yin mu'amala da kyautatawa ce, al-mu'ashara bil ma'ruf, ma'ana mu'amala a yi rayuwa da kyautata mutunta juna da girmama juna, wannan duk ya shiga ciki. Allah ka samu dace. To Allah ya ce wa dhil qurba, da makusata, wal yatama, da marayu. Shi sa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake kai komo tsakanin armala, armala ita ce wacce macen da aka mutu aka bar mata yara marayu, mai iyayen ma, mai uba namiji ma a wannan zamanin ya yi ƙare, Wacce aka mutu aka bar mata yaya. Tabbas mata iyayenmu ababen tausayi ne, tabbas iyayenmu mata ababen a taimakawa ne a dukkanin halin da suke na jin daɗi ko na rashin jin daɗi. To saboda haka Allah yake gaya mana a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar sha'anin mata yana da kyau, musamman wacce aka mutu aka bar mata yara, a taimake ta, a ƙarfafe ta, domin hakan zai ƙarfafa mata gwiwa. Manzo Allah ya ce wanda yake kai komo tsakanin al'armala, ita ce wacce aka mutu aka bar mata yara marayu, kal mujahidu fi sabilillah, kamar wanda ya fita yaƙi ne saboda Allah. Yana da kyau dukkanin wani harka na taimako da dukkanin wani abubuwa na alkhairi mutum ya dinga yi. Haka ma Allah ya gaya mana a cikin faɗin sa, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib. Ba nagarta bace shikenan a ce nagarta kana kallon gabas da yamma, ko kana kallon gabas a matsayin mai sallah, ko wani abu kana gabatar da ibadoji da bautocin Allah, wal maghribi da mafaɗar rana. Allah ya ce walakinnal birri, sai dai ita nagarta abin da ake nufi da takawa da ainihin tsantsar bautar Allah shine mana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, sannan kuma wal mala'ikatu wal kitabu wan nabiyina wa atal mala, ya ba da dukiyarsa, ya ciyar da dukiyarsa, ala hubbihi, akan yana son wannan dukiyar, amma ya ɗauka ya ba da ita saboda Allah. Zaka iya zuwa kana son dukiya amma ka ki ba da ita, ko lan tanalul birra ko hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce lan tanalul birra, ba kwa kaiwa kololuwa wajen wato ainihin kasancewa masu nagarta, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Abin da ka fi so shi zaka bayar, shine addinin Allah. In ka bawa, ka bawa Allah, ka bawa amma dan uwanka kake baka, tunda ba tattara za a kai sama a ce an kai wa Allah ba, a ladan ne kawai Allah zai tabbatar ma, musamman a cikin wannan watan na azumi. Allah ka datar da mu. Don haka muna kira wannan mu'assasa tamu mai albarka, a bisa ƙarƙashin jagoranci namu muke kira domin a taimaki wannan waɗanda duk suke marayun da suke ƙarƙashin wannan mu'assasa, domin sadar da alkhairi gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana, ya yassare mana abin da za mu taimake su, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kenan, kamar yadda Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, makusata, ƴan uwa, yayye da kanne, a ba su, ana so, wal yatami da marayu, musamman marayu, babu kamar marayu, domin shi maraya an mutu an bashi, babu wanda zai taimake shi sai Allah. Shi sa malamai suke cewa kayi tunani idan an ce ka taimaki maraya ka ƙi, kai tunani ran da kai zaka faɗi ka mutu, naka 'ya'yan suna kai wa zai taimaki naka? Wannan idan kai wannan tunanin ba kaɗai wa'azi ne, wa'azi ne kawai. To idan ka taimake su, sai ran da ka faɗi ka mutu, sai Allah ya kame taimakon su, ko baya so, saboda me? Kai ma ka taimaki na wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke wato manya manya a cikin musulunci. Sannan hadisin manzo Allah yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbil yawmil qiyamah. Wanda dai ya yaye wa wani musulmi mumini damuwar da take damunsa, shi ma Allah zai yaye masa ranar alkiyama daga cikin damuwoyin alkiyama. Ka san dai damuwar duniya bata kai damuwar lahira. Damuwar duniya a iya nan ce kawai, ka ce kawo ni baka ci ba, ka ce baka da kosisi. Amma damuwar lahira ita kuma abin da ta haɗar ma shine a ce ka je kana tunanin ma wuta ko aljanna ne za ka tafi, sannan kana tunanin haye siraɗi, sannan kana tunanin abubuwa kamar yadda Allah ya gaya mana cewar za ka ga mutane ranar alkiyama kamar masu maye, amma Allah ya ce ma hum bisukari, ba maye ba ne kawai, walakin azabar lahi ce kawai, azabar Allah ce mai raɗaɗi. Allah ka tsare. To amma wannan duk ba muna magana ne akan azabar da za a dan mutum bai ba shi da shi ko bai yi ba, yana da shi, Allah ba zai tume shi ba. Amma sai dai Allah yana ci yana yi kuwa man zallazi yuridillaha qaradan hasana, wane ne wanda zai ba mu Allah rance, rance mai kyau? Shine ka ɗauka ka ciyar Da addinin Allah, ka ciyar da wato ainihin waɗanda suke mabukata. Ko a cikin garin nan, cikin birni kake yin kosai da kunu ka bawa mabukata, ka samu lada, kana da ladan wanda ka ba shi abincin da ya buɗe baki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah cikin wani hadisin yake da gaya mana cewar dukkanin wani wanda yake cikin taimakon ɗan uwansa, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin taimaka masa. Wannan a taƙaice kenan. Abubuwan su, ayoyin da hadisai suna da yawa, ba za mu tsawaita magana a kai ba. Wanda Allah ya sa ya kai kunnensa, wannan ƙungiya a buɗe take. Akwai wanda yake ta hannun ma'ajinta, akwai Malam Rabiu, akwai aran Malam Sadiq wanda yake majabaki da yamma. Wannan su ne manya-manyan ma'ajojinta. Duk wanda yake da wani ƙarin bayani zai iya tuntuɓar wannan ɓangarori guda biyu insha Allah. Malam Rabiu dai da aka sani namu na gargajiya na kusa da mu insha Allah. Sannan abu na biyu shine idan lambar waya ne, Malam Rabiu ma aka tuntube shi, shi ma duk ɗaya ne. Malam Sadiq ma haka, su ne ma'aji ne wannan ƙungiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To a gurguje, kafin mu shiga kai daidai cikin tafsirin, za mu fara budewa da watan azumi. Allah ya kawo mu cikin watan azumi, wata mai albarka, wata mai alfarma, wata mai falala. Ba za mu tsawaita bayani a cikinsa ba, domin insha Allah a karatun yamma za a ji. Duk wanda yake lasfika tana kai masa, a karatun yamma insha Allah za a ji. Wanda kuma yake cikin masallaci, a taƙaice za mu kawo wasu 'yan baitoci wanda za su yi making ɗin duka abubuwan da ya kamata a ce an kawo. Dama dai kowa ya san watan Ramadana watan Alkur'ani, kowa ya san watan Ramadana watan falala ne, kowa ya san watan Ramadana watan da ake buɗe ƙofofin aljanna ne gaba ɗaya, watan da ake kulle ƙofofin wuta. Kowa ya san watan Ramadana wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni a kame shedanu duka a kulle gabaki ɗaya. To idan muka ɗau wani baiti wanda yake cewa ya zallabi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, laqad adallaka shahri sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahru isyanin, watul qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbih wa qur'anun, kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikwanin afnahumul maut wastabaqaka ba'dahum hayyan fama aqrab alqasi min ad-dani. Abinda wannan baiti yake faɗa ya ‘yan uwana, yana cewa ya zallabi ma kafahu zambu fi Rajab, ya kai wanda zunubinsa ya lulluɓe shi a cikin watan Rajab, kana ta yin saban Allah, zunubin hayye maka yawa. To ya kai wanda zunubinsa ya lulluɓe shi a watan Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, har ya kai watan Sha'bana, watan da jiya muka gabace shi, kana saban Allah. Laqad adallaka shahri sawmi ba'dahuma, ka sani watan azumi, wata mai alfarma, ya zo maka a bayansu. Fala tusayyiruhu, kada ka ɗauka aidan cewa shi ma wannan watan shaharu isyanin, watan sabo ne. A'a, watulul qur'ana wasabbihi fihi mujtahida, ka sani watan alqur'ani ne, kai ta tilawar qur'ani, kai ta tilawar qur'ani. Wasabbihi fihi mujtahidan, kai ta tasbihi, kai ta salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mujtahidan, iyaka kokarinka. Fa innahu shahru tasbihi, domin shi watan tasbihi da salatin annabi ne, da zikiri da haidala da tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi da sauransu. Wa qur'ani, kuma watan alqur'ani ne ko shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya gaya mana watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani. To dan haka mu dage a cikin wannan wata mai albarka, mu dage a cikin wannan wata mai alfarma, mu dage a cikin wannan wata mai girma, mu dage a cikin wannan wata mai daraja da kimar da babu kamarsa har a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa innahu shahru tasbihi wa qur'an, domin watan tasbihi da qur'ani ne. Kan kunta ta'rifu mimman sama fi salaf, mutun nawa ka sani wanda aka yi azumin waccan shekarar da su? A yau ɗin nan da safe mun tashi da jana'iza wani dan uwanmu da irasu. To mutum nawa ka sani wanda waccan shekara aka yi azumi da su, amma jiya jiya Allah ya karɓi rayuwarsu?
Wani kuma da asuba an kwanta kawai sai a ga gawarsa. Mutum nawa ka sani wanda da shi lafiya lafiya aka wancan azumi? Eh, wastabaqa ka ba'duhu, amma kai ka ragu, ma'ana kai kana raye, a bayan su sun tafi. Min baini ahali wa jirani, a tsakanin yan uwa da makota da dangi, wanda suka mutun nawa ne ba za su lissafu ba, amma kai ka rayu ka wanzu. To me ya rage maka? Shine abin da malam yake cewa afnahumul mautu, mutuwa ta ɗauke su, wasu tabaka ka ba da humu, ta barka kai kai kadai. Hayyan a raye, fama aqrabal qasi min adh, menene mafi kusanci, menene mafi nisa daga abin da yake na zuwan azumi da tafiyarsa, na kai koman azumi da shuɗewarsa? Babu. Kamar yadda wani mawaki yake cewa ko Ramadan sayarhal wa ya'ud, walakin nahnu idza rahilna lan na'ud. Ramadan sayarhal, Ramadan yana tafiya, wa ya'ud, yana kuma dawowa, walakin nahnu idza rahilna, sai dai mu idan mun tafi ba za mu dawo ba. Idan ka mutu shikenan, sai dai mu ta addu'a Allah ya ji kanka, amma ka tafi kenan, ba za ka dawo ba. Amma Ramadan in ya tauba zai dawo. Wata ne daga cikin watannin Allah guda 12, ko wata ne daga cikin watannin Allah 12. Sai dai kuma idan ka ɗauko da Allah yake cewa a cikinsa akwai, a cikin watanni 12 akwai masu alfarma wanda aka haramta yaƙi da sauransu a ciki, to wannan daban, falalarsu zaman kanta take. Lokutan aikin haji ne da sauransu. To idan kuma ka ɗauki wannan shi Ramadan lokaci ne wanda akwai wani dare wanda duk duniya babu wannan daren kamar sa. Shine daren da ake cewa akwai daren da ya zamanto daren da ya kai daren watanni guda 1000, kamar yadda Allah ya tabbata a Qur'ani. Lailatul Qadr khairun min alf shahr ba? Wa Lailatul Qadr, wata daren Lailatul Qadr kawai dare ɗaya taltilo kawai a ya gilma daga magribarsa zuwa alfijir ɗinsa ya keto, wannan kadai lokacin na awanni kadai Allah ya ce khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000 alkhairi. Watanni 1000 idan ka lissafa shi ne zai baka shekara 83. Wannan shekara 83 mutum nawa ka sani suna kaiwa 83? Manzo Allah dama ya gaya mana ‘yan al'ummarsa su tuna ne a 70, mutum ya kai shekara 70 ko 60 ya mutu shi kenan. To amma idan ka kai shekara 80 ɗin da uku, bautar da za ka yi ba za ta iya kaiwa ta wanda ya wancan ba. To idan aka haɗa duk shekara an ka ga daren Lailatul Qadar ka dace, tunda in dai ka tashi goman ƙarshe to tabbas ka ga daren Lailatul Qadar. Ba wai ana cewa a wani yanayi ne da sai kai kaɗai wancan ba zai ga, a ba haka ba ne, kowa zai gan shi in dai mutum ya bauci Allah a cikin wannan daren. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu faɗa, wanda insha Allah a hankali a hankali za mu ke kawowa daga cikin abubuwan da suka ƙunshi falala na watan Ramadana wanda ba za su ƙare ba, falala na watan Ramadana wanda ba za ta kidayu ba. Manzo Allah ya ce farkonsa rahama ne, tsakiyarsa kuma albarka ne, ƙarshensa kuma gafara ne da ‘yantawa daga wutar Allah. Sannan lokacin an so a ce an so ka gaggauta buɗe baki, amma wajen buɗe bakin a hankali, dan karkaje garin gaggawa ka je ka karya azuminka baka sani ba. Idan ka je garin gaggawa ka karya azuminka ka cuci kanka, sai kai a hankali ya zama rana ta faɗi. Sannan kuma wajen jinkirta sahur, manzo Allah ya ce a jinkirta sahur, ko sai a jinkirta, ba ka je tun ƙarfe 3 asuba ka ce ka yi sahur. A manzo Allah ya ce a yi sahur, ko wasu sai su ce ni jarumi ne ba zan sahur ba. Manzo Allah ya ce a tasahu tasahu, ku yi sahur, domin a cikin sahur akwai albarka. Manzo Allah kuma wani hadisin ya ce bambancin abin da yake tsakanin azumin mu da wanda suka gabata shine yin sahur. Su ba sa sahur, idan ka ce aka yi buɗe baki kawai shikenan. Kamar yadda za mu zo a cikin tafsirin yamma insha Allah za mu yi bayani inda za mu tashi a gabobin ayoyinmu insha Allah. To wannan ke.
Sannan shi ne watan azumi, manzo Allah ya ce mai azumi yana da wani farin ciki guda biyu. Na farko lokacin da zai buɗe baki, na biyu lokacin kuma da ya buɗe bakin ya daga hannu ya addu'a, Allah zai karɓa addu'arsa. Duk addu'o'in da za a gabatar na alkhairi Allah zai karɓa. Saboda haka wata ne na karɓa addu'a gaba ɗaya. Sannan saboda haka wata ne gaba ɗaya na rahama da jin kai. Manzo Allah ya ce duk dararen Ramadana Allah yana yanta bayinsa. To kai ma kai ƙoƙarin aikin da Allah zai yanta ka. Idan ba kai ƙoƙarin aikin da Allah zai yanta ka ba, to sai ka haɗu da fushin Allah. Allah ka tsare mu, ba ma fatan haka. To za mu shiga cikin tafsirin kai tsaye, duk da mun tsatsallake abubuwa da dama ba za mu ƙoƙarin gabatar da su ba saboda lokaci, wataƙila ma lokacin ya yi na ƙarfe nawa yanzu? 11 da minti 1. To bari mu kai da rabi insha Allah sai mu ke katsewa da ya zamanto cewar za mu shiga cikin tafsirin Alƙur'anin kai tsaye. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dawo da mu cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, watan Ramadanan da Allah ya saukar da Alƙur'ani, kuma ya zamanto malumma suka sunnanta yin tafsirin Alƙur'ani a cikin watan, wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi tafsiri da cikin watan azumi kadai ba, cewa da azumi ake tafsiri ba umarni ne kuma na Alƙur'ani kai tsaye ba, a'a, kyawawan zuciya irin na malamai da kyakkyawar alaƙarsu da fahimtarsu da musulunci suka ga kyautatuwar to ai tunda Alƙur'ani watan azumi ne gaba ɗaya aka saukar da shi, to me zai hana ake yin tafsirin Alƙur'ani da azumi? Me zai hana a ƙirƙiri wani dama, tunda mafi yawan ƙasa Hausa wanda har yanzu haka ake yi, mafiya yawan magunan guraren tafsiri za a ga da daddare ake tafsiri. Da duk ƙasar Hausa da daddare ake tafsiri, duk unguwa, duk inda ka je za ka tarar da daddare ake. To saboda uzurrurruka na yau da kullum, wasu guzawiyoyin kuma da wasu makarantun sai ake sa littattafai irin su a shafa da sauransu, dan dai duka a ci gaba da zaburar da juna cikin Allah da manzon Allah da ayyukan alkhairi. To sai malamai suka faffarar da waɗannan abubuwa na alkhairi, wanda alkhairinsu ba za su lissafu ba, ba za su gidayantu ba, ko ba za su ƙare ba alkhairi. Yanzu a zauna a fassara Alkur'ani a cikin watan Ramadana, da kai mai sauraron, da shi malam mai jan bakin, da kowa da yake wannan, ai kaga alkhairin ya ishe shi ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To ita dai suratul Fatiha, duk da malam bai ja mana irin a ja irin namu na karatun allo ba, ko na so a ce ma irin sa kai mana ma a ce suratul Fatihatul kitabu ko makiyatun wahaya ko sababu ayat ko, to haka na so a ce an yi. To amma dai duk da malam bai bani gashi na yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A cikin littafi na musafi na Warshu ana kawowa ana cewa suratul Fatihatul kitab, suratul Fatihatul kitab makiyatun wahaya, a wata ruwayar kuma madaniyatun wahaya. Ruwayoyi guda biyu ne wanda za mu ji insha Allah a cikin nan gaba. Cewar suratul Fatihatul kitab sura wacce take buɗe littafin Alkur'ani mai girma, an saukar da ita a Makka, shine mafi rinjayen kauli. Sababu aya tana da ayoyi guda bakwai. To idan muka ɗauko a cikin tafsirai da malamai suke bayani, na farko a cikin tafsirin a cikin jerin musahafin Alkur'ani, in ka ɗauka irin wannan Rasmul Usmani, ita ce a shafin farko. In ka ɗau irin namu na Warshu, ita ce ta farko. Duk littafin da za ka ɗauka na Alkur'ani, a riwayar Ƙaluni ce, duk riwayoyin da za ka buɗe, in ka buɗe za ga suratul Fatiha ita ce a shafin farko. To ita ce sura ta farko a jerin musahafi. Sannan kuma ma'anarta Da aka ce Fatihatul Kitabi, ai wato ainihin da aka buɗe littafi da ita. Da aka ce Fatihatul Kitabi, ai Fatihatul Qur'an, da aka buɗe Alqur'ani da ita, ma'ana da ita Qur'ani ya fara, da ita Qur'ani aka buɗe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Tana da sunaye daban-daban bayan waɗannan. Ana iya ce mata Ummul Kitab, ana iya ce mata Ummul Qur'an, ana iya ce mata Sab'ul Masani wal Qur'anil Azim. Wani gurin kuma ana iya ce mata ma Al-Qur'an kadai, ita kadai kanta ta ishi Al-Qur'ani kamar yadda za mu faɗa a gaba. Ana iya ce da ita Ummul Kitab, ma'ana mamar wato littafi na Al-Qur'ani. Ummul Qur'an, ana iya ce da ita Ummul Qur'an, mamar Al-Qur'ani. Can Ummul Kitab mamar littafi kenan, littafin kuma wanne? Al-Qur'ani. Sannan ana iya ce da ita Sab'ul Masani, bakwai biyu masu maimaituwa, ma'ana bakwai da suke maimaituwa sau biyu, wanda ya zamanto abun falala, abun kiraranta manzon Allah da cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. Idan muka koma cikin Ashafa, abin da Alqadi Iyadi ya kawo a cikin Ashafa, ya ce abin da ake nufi a nan da aka ce walaqad atainaka, haƙiƙa mun baka ya Rasulullahi saba'an, wato wasu abubuwa guda bakwai, wanda cikin tafsiri malamai sun kakkawo wasu abubuwa daban wanda ba abin da Alƙadi Iyadi ya kawo ba, wanda shi ma ya kawo waɗancan, amma ya ce a ra'ayinsa mafi rinjaye ya ce shi ne waɗannan ayoyi guda bakwai na Fatiha, wanda dama ai Fatiha kaɗai a Ƙur'ani aka saukar da ita, bata zo cikin Attaura ba, bata zo cikin Zabura ba, bata zo cikin Injila ba, bata zo cikin Sufi Ibrahima da Sufi Musa ba, bata zo ba duka. A cikin Alƙur'ani kaɗai ta sauka. Kaga wannan falala ce da Allah ya yi wa manzon Allah da al'ummar manzon Allah. To sai zamanto malam da ya fara ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To kafin shiga ayoyinta mu riƙe guda bakwai ne. Yana da kyau mu sani ayoyin Fatiha guda bakwai ne, duk da akwai maganganun malamai, wasu na ganin ayoyinta takwas ce, har da bismillah farko, Bismillahir rahmanir rahim ko alhamdulillahi rabbil alamin, suna lissafa ayoyi guda takwas. To amma dai a mafi rinjayen ruwayoyi gaba ɗaya da mafi rinjayen ƙauli gaba ɗaya sun tafi akan cewar ayoyi bakwai. Bismillah zaman kanta take daban, sannan Fatiha alhamdulillah rabbil alamin shi ma zaman kansa yake daban. Allah ya samu dace. Sannan tana da adadin kalmomi guda 29. Adadin kalmominta guda 29. In an ce kalma, jumla kenan ko kalma da za a faɗa guda ɗaya, kamar da aka ce alhamdulillahi, kaga ai kalma ce alhamdulillahi. Ko in ka ce alhamdu, kaga kalma ce guda ɗaya, godiya kaga kalma ce. Amma da ka ce alhamdulillahi, kaga jumla ce, kaga wani abu ka tasa mai amfani mai ma'ana. Ko dama ita kamar yadda muka koma gurin malaman nahawu, idan ya zama jumla tana ginuwa ne daga kalmomi biyu ko fiye da biyu, ko tana ginuwa daga kalmomi biyu ko fiye da biyu, shine jumla mai amfani ko al-jumlatul mufida. Kada ta tarakkabu min kalmataini, daga kalmomi guda biyu aw aka sara ko ta baka. To daga wannan din idan aka ce kalmomi biyu, shine sai ya bayu zuwa ga kace alhamdu kalma, lillahi kalma, ismul jalala. Sai ka ce alhamdulillahi ma'anarsa, duk da ba mu shiga tafsirin ba, sai ya baka ma'anarsa, sai ka ce alhamdulillahi jumla ce wacce ta zama mubtada da kabar, kuma wanda ya zamanto godiya da ismul jalala. To ayoyi ne guda bakwai, kalmomi guda 29, harafan cikin suratul Fatiha guda 144 ne. Naga wata tana rubuta ayoyi bakwai, kalmomi 29, ko a rubuta. Yana da amfani sosai, musamman ga ɗaliban ilimi mata, zai amfane su. Kalmomi, ayoyi bakwai wannan dama sananniya ne. Sai kalmomi guda 29, harfa guda 144 shine abin da yake na adadin kalmomi, a harufa, kalmomi kuma 29. Sannan ayoyin ta ƙunshi wasu abubuwa kamar haka. Abinda ta kunsa na farko shine, na farko ta ƙunshi tauhidi na uluhiyya ta Ubangiji, wanda za mu ji su kuma guda huɗu, kalmomi na uluhiyya guda huɗu ta kunsa ita wannan sura ta Fatiha. Sannan ta ƙunshi labarin lahira guda ɗaya. Sannan ta ƙunshi labarin bauta ga Allah guda ɗaya. Sannan ta ƙunshi abin da yake na ba da labarin hukuncin shari'a guda ɗaya. Sannan ta ƙunshi ba da labari na wani abu da ya shafi kafirai guda ɗaya. Wannan shi ita ce suratul Fatiha. An saukar da ita a garin Makka, kamar yadda mafi rinjayen ƙauli ya nuna. An saukar da ita a shekarar farko, duk da wasu malaman suka ce an saukar da ita bayan an saukar da ayoyi guda biyar na Ikira. Wasu malaman suka ce a'a, ba haka ba ne, sai bayan an saukar da suran ma ya yi wal muzammilu da ya yi wal mudansiru da Ikira, sannan aka saukar da ita. Wasu malaman suka ce a'a, ita aka fara ma saukarwa sannan Ikira. To akwai dai maganganu na malaman tafsiri kala daban-daban, amma dai mafi rinjaye ta zo a bayan waɗannan ayoyi da surori ne. To amma an saukar da ita ne a farkon wahayi ne, ba da nisa ba. Saboda haka sai zamanto a cikin wannan tafsiri na mata za mu shagaltu da mai da hankali zuwa ga abin da wato ita wannan sura ta kunsa na fa'idoji. Yana da kyau iyayenmu mata su lura da wannan. An saukar da ita a Makka, sannan kuma wasu malaman suka ce bayan an saukar da ita a Makka a shekara ta farko ta wahayi, a shekarar farko, to a lokacin hijira ma, bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina ma an ƙara saukar da ita. To wannan kenan, kaga saukarwa guda biyu, saukarwa a Makka da saukarwa a Madina. Wannan duk maganganun malamai ne, kuma duk wanda ka ɗauka yayi cewar 'yar Makka ce 'yar Madina ce, ita komai da ruwanka ce. To shi sa ma ta samu sunan nata na Sab'ul Masani. Wasu malaman suka ce dalilin samun sunanta na Sab'ul Masani shine saboda ana maimaita ta a kowace sallar farilla da ta nafila. Za ka karanta ta a azahar sau huɗu, a la'asar sau huɗu, haka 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 kowace sallah sai ka karanta ta. Ka karanta ta a raka'a farko, raka'a ta biyu ma sai ka yi ta. Ita ɗin nan ce dai, ba wani canji. Amma saɓanin sauran surori, za ka iya karanta Fatiha, ka karanta ƙulhuwan lahu. In ka dago raka'a ta biyu karanta Falaki ko Nasi, ya yi sallah ka tayi, ba wanda zai tuhume ka. Kuma in ka ga dama za ka iya karanta Fatiha, kana ɗagowa ka ce sun manazar, sai ka yi ya yi ba laifi. Ra'ayi ne, mata ya safa ƙarau, mata ya sarrafa. Shi kenan, Allah ya samu dace. To wannan kenan. Sannan ya zamanto a wannan sura mai albarka ta ƙunshi wani abu wanda yake na godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da girmamawa da kambamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala daga dukkanin wata ƙazanta da wani abun bauta da dukkanin wani gazawa, duk ka tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma tabbatar da cewar eh tabbas akwai ranar alkiyama. Sannan kuma wato kana tabbatar da bauta kaɗaicinta, ga tabbatar da neman taimako kaɗaicinsa, da tabbatar da tauhidi kaɗaicinsa, ana jinginawa ne kaɗai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kaɗai ba da waninsa. To za mu yi bayani insha Allah mun ka shiga. Sannan malamai suka ce ta ƙunshi abubuwa da falaloli da fa'idoji wanda suke daban-daban wanda ba za su kiɗayu ba. Wanda idan muka ɗauka ta zo da ma'anoni da sunaye wanda kamar yadda muka yi bayaninsu, wanda bayanin hakan ya gabata.
Sannan kuma wannan sura mai albarka ta tattaru wasu abubuwa wanda yake kamar yadda da ita ake yin sallah, kamar yadda muka yi bayani, sura ce wacce idan ba karanta ta a cikin sallah ba, baka da sallah. Sai dai malamai sun yi saɓani ko kuma sun ƙara juna da ilimi cewar mutum ne ya zo zai sallah kuma yau ya shiga musulunci kuma bai iya fatiya ba. Da ya zo zai sallah bai iya fatiya ba, ya zai da ya zo zai sallah? Eh, kaga bai iya sallah, bai iya fatiya ba, ya? To malamai suka ƙara juna da ilimi cewar idan za a iya rubuta mai ya riƙe ya karanta da haka shikenan ba ne. In kuma ba zai iya rikewa ba, ba zai iya karanta ta ba, to shikenan ba laifi ya sallah a haka. Ko kuma a samu wani yana faɗa masa yana faɗa. Wannan duk malamai sun yi bayani. Allahu musta'an, Allah ya samu dace. Saboda haka ya zama to hadisin manzo Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. La salata liman la yaqra, liman lam yaqra Ummul kitab, ko liman la yaqra fatihatul kitab. Ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha. Allah ya samu dace. Abu na gaba shine an rawaito hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda cewar ita abin da yasa ake ambatanta, wani gurin ma yana ce mata as-sala. Kadai sunan Fatiha kenan ana ce mata as-sala saboda da ita ake sallah. Wani gurin kuma ana ce mata addu'a. Kadai dai saboda ita addu'a ce, addu'a ta kunsa, ta ƙunshi addu'a a cikinta. Kadai dai wani gun ana ce mata suratul shukr. Ashkur kenan, kadai dai godiya ga Allah, saboda godiya ga Allah da ta kunsa a farkon sura. Kadai dai ana ce mata al-munajat, suratul munajat, ma'ana surar gani da Allah ko? Kadai dai a wannan kuma duk da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbata. Wani gurin kuma ana ce mata suratul kan, ma'ana taska, surar taska, taska ce. Wani gun kuma ana ce mata suratul shifa, magani, waraka ke ko? Saboda ya zo hadisin manzo Allah, wasu mutane sun je wani gari ko? Suka je wannan garin sai suka tadda wani daga cikin manyan garin ba lafiya. Wata ruwaya aka ce sarkin garin, wata ruwayar aka ce a wani dai kawai babban gari ba lafiya. Dan da har an hana su shiga garin, daga baya aka yi musu izini suka shiga. Da suka shiga shikenan sai aka je aka ce to sarkin gari ba lafiya. Suka ce mu muna da abin da za mu taimaka masa domin ya samu lafiya ko? Sai aka ce to ku zo ku gwada bajinta ku, an je gurin mai magani wani, gurin mai magani wani, gurin mai magani wani, irin masu magani dai wanda suke talla na ƙarya, wanda ba ce duk wanda yake tallan magani na ƙarya, amma ina nufin duk irin waɗansu masu magunguna da ya kamata a je gunsu an je. To amma saboda warakar bata nan tana cikin Alƙur'ani, sai suka je suka karanta suratul Fatiha, suka tofa a ruwa, suka bashi ya sha, aka wawwanke masa jikinsa, sai gashi ya samu lafiya. Ha, sai murna da farin ciki aka ce to sakamakon ku za mu ba ku dabobi kaza, mun ba ku kaza da kaza da kaza, kuma mun muku izini ku zauna har ƙarshen rayuwar ku. Suka ce a mu yawon yaɗa addinin Allah muke, zama nan kaɗai ba zai yiwu ba, dole mu dinga za mu koma gaban manzon Allah. Suka ba su addinin musulunci suka karɓa. Shikenan daga baya da suka koma gun manzon Allah, sai labari ya ishi manzon Allah, sai ya tambaye su, wa ma adrakum, wa ma adrakum, waye ya sanar da ku, waye ya koyar da ku cewar wannan magani ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, eh tabbas wannan Qur'ani fihi shifa'un lin-nas. A cikin Qur'ani akwai waraka ga mutane. Duk abin da ka sani na cututtukan duniya Qur'ani ya kunsa. Akwai wani malamin mu da yake babu labari, ya ce akwai wata wacce ita take ba shi labari. Lokacin da aka je za a yi wa mahaifiyarta aiki na tiyata, shikenan su likitocin sun ce ma suna ganin ma idan ma aka yi tiyatar ma bai zama lallai ta rayu ba, za ta iya mutuwa, mutuwa ma za ta yi kawai. Su a nasu a sashen. Shikenan sai suka faɗa haka.
Kenan sai wani daga cikin likitoci sai ce abin da za a yi, bari ba ku shawara, hanya mafi sauƙi kawai ku ta karanta Qur'ani, wallahi za ta samu lafiya. Wallahi kafin a je a dawo aka ba ta Qur'ani, kafin a zo yi mata wannan tiyatar sai gashi ta samu lafiya, ta warke, ta koma ras. Aka gaza yi mata wannan tiyata, ta samu lafiya. To amma kuma da an ce mutuwa ce, sai Allah ya nuna mu'jizar Alƙur'ani da girman Alƙur'ani. In ma duniya kake nema, Ƙur'ani ake nutsatsawa. Akwai wani daga cikin wanda shi wanda abin da ya faru a gabansa ne ke babu labari. Ya ce akwai wani katon mai kuɗi a garin nan, ai afuwan, a garin Turkiya, a Turkiya ne, a Turkiya. Da ya tashi duk shekara yana yin zakka ta kuɗi. Da ya tashi wannan shekarar sai ya zo da salo. Ya zo da salo sai ya ce to kuma a wannan lokaci da azumi ne zai yi wannan kyauta da sadaka da waye. Sai ce kai wani na baka guri kaza, wani na baka guri kaza, amma kafin nan kowa ya zaɓa, ga Alkur'ani guda ɗaya a jiye, kowa ya zaɓa abin da yake so. Wane ya ɗau gida kaza, wane ya ɗau guri kaza, wane ya ɗau ma'aikata kaza, kowa ya ɗau abin da yake so. Kuma ga su nan burcik kamfanoni, duk takardunsu, duk wanda kake so ka ɗauka yayi. Shikenan sai wani guda ɗaya kawai ya ce a shi ba zai ɗau komai ba sai ɗau Alƙur'ani. Ƙaran mara da ya ɗau Alƙur'ani sai aka yi ta mamaki me dalilinsa na ɗaukan Ƙur'ani. Sai wannan mutumin ya tambaye shi, ka ɗau Ƙur'ani, ga kuɗi, ga kamfanoni, ce duk ba su da amfani, da suna da amfani kai za ka rubutar da su. Ya ce dalilin da ya sa na ɗau Ƙur'ani shi ne dalilin lokacin da mahaifiyata ba ta da lafiya, mun je mun yi duk maganin da za mu, amma ba ta warke ba, sai da aka yi Alƙur'ani aka karanta shi, aka nemi wato buɗi da shi, sannan Allah ya ba da lafiya. Saboda haka mahaifiyata ta yi mun wasiya, ta ce duk rantsi duhu ya kar rabu da Ƙur'ani, warakar duniya da lahira tana cikin Alƙur'ani. Duk rantsi duhu ya kar rabu da Alƙur'ani, duk abin da ake nema na alherin duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani. A sai ce tabbas. Sai aka ga wannan mai gidan ya fashe da kuka. Maganar da ya faɗa na cewar alkhairin duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani sai ta tabbata. Shikenan sai ya ce to ka buɗe tsakiyar Ƙur'ani. Yana buɗewa sai ga wata takarda. Takarda tana ɗauke da rubutu da sa hannu na cewa duk mafi yawan kadarorinsa ga baki ɗaya ya mallaka shi ga wanda ya ɗauki wannan Alƙur'ani. Allahu akbar. To wannan fa shine kaɗan daga cikin daraja da girma da kima ta Alƙur'ani. Fihi shifa'un linnas. Waraka ne ga mutane. Duk wanda ya je Ƙur'ani bai warke ba, to ya tuntubi kansa, amma kar ya zargi Ƙur'ani. Ƙur'ani waraka ne. To haka ita musamman suratul Fatiha ita ta ƙunshi wannan surruka. Ana iya yin wuridin suratul Fatiha kafa 7 da safe, musamman bayan sallar asuba. Ana iya yi 7 bayan sallar magriba, bayan sallar la'asar kafa 7. Zaka samu fatahi da budi ta inda baka yi tsammani ba. Zaka iya yin kafa 41 a duk lokutan da muka faɗa. Zaka iya ƙarawa. Fatiha tana da sirri, zaka iya rubutawa ka sha, duk da ba kowa yake shan rubuta, amma muna sha to zaka iya rubutawa ka sha, magani ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan suratul Nur ce, ma'ana sura haske ce, haske ta kunsa. Saboda haka idan muka ɗauki abin da ta zama ta kunsa a cikin sallah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Qur'ani. Idan da malam ya ja yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, buwayi gagara misali, wanda yayi komai da kowa, sarkin da kowa yake buƙatar komai a gurin sanda shi baya buƙatar komai a gurin kowa, buwayi jalla gagara misali, Allah madaukakin sarki. To dukkan godiya ta tabbata gare shi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ubangijin halittu, jalla wa ala, Allah madaukakin sarki. Shi kadai ne a cikin mulkinsa. To kana mika godiyarka gare shi, kaga da aka ce ta ƙunshi godiya, to ga godiyar ta fito. Idan ka ce dukkan ubangijin halittu baki ɗaya, duk halitta Allah ta shigo, ta sama da ta ƙasa, ta ruwa da ta cikin ƙasa, can ƙasan dutse da ƙasar ruwa sun shigo. In ka ce a halittunsa ga baki ɗaya na sama wanda suke yawo a sama da saman ɗaya, saman bakwai har zuwa ƙasan wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A wannan kenan. Duk idan ka hada, in ka ce kuma ubangijin talikai, to wasu malaman suna ganin ka taƙaice abu, ka ce talikai iya talik, ma'ana mutane su ne talikai. Don ka tsaya iya nan ka taƙaice abu. Saboda haka ya zamanto ake cewa ubangijin halittu baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Eh, wannan shine za mu dakata a nan saboda lokaci. Insha Allah gobe sai mu dora, sai mu buɗe daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka faɗa, karatun zai zama iya Asabar ne da Lahadi. Iya Asabar da Lahadi, ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah. Ƙarfe 10 zuwa 11. Iya Asabar da Lahadi karatun mata insha Allah. A karanta mana tambaya, tambayoyin karantawa da daga.
Yau ka tambaya.
Na.
Yau mai tambaya ta farko take cewa me hukuncin wanda ya yi sahur yana da janaba a jiki?
A cikin
Yana da janaba a jikinsa, me hukuncin sa?
Na. A kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa na kasance ina da janaba har alfijir ya keto, kuma ina a lokacin yin azumi in yi sahur da janaba a jikina, kuma har alfijir ya keto a shiga kaga lokacin da ba dama a gabatar da duk wani abu wanda yake shari'a ba ta yadda da shi a yi bayan alfijir ya keto ba. To zan kai wannan lokaci da janaba kuma ina azumi, sai bayan nan zan yi wanka da sauransu. To wannan malamai suka ce saboda haka duk wanda ya waye gari da janaba ko ba ko ma da ruwan wankan ko babu, zai iya yin sahur ɗinsa da janaba jikinsa. Bayan yayi har a kira a salatu kafin ya fita sai ya wankansa, babu laifi a cikin wannan. In ma lokacin da ba zai iya wanka ba ne saboda sanyi, sai ya buga taimama ya je ya sallarsa, wannan babu laifi a cikin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yana yin haka, kuma malamai sun ce babu laifi. Mafi rinjayen kauli Malikiya, Hanbaliya, Shafi'iyya, Hanabila duk sun taba kan babu laifi. Wallahu musta'an, Allah ya sa mu dace.
Da mai tambaya ta biyu take cewa mene hukuncin wanda ya manta ya yi sallah da janaba a jikinsa?
Na to wannan a bisa rinjaye na kaulin malamai cewar dukkanin wanda ya sallah da janaba a jikinsa sallarsa ba ta yi ba, sai ya sake sallah. Idan muka ɗauka musamman fatawar Imam Malik, mazhabinmu na Malikiya, cewar duk mutumin da ya yi sallah ba tare da tsarki ba, ba shi da sallah, sai ya sake sallah. To shine al-Imam Malik ya ce wanda ya sallah da janaba a jikinsa ya dawo da sallar ya rama ta a lokacinta, a sannan zai rama ta idan lokacin bai fita ba sai ya rama ta. Wasu malaman suka ce a idan kuma lokacinta ya fita sai ya bari sai wato washe gari lokacin sallah asuba sai rama. Amma wannan maganar ba ta da wani ƙarfi, tana da rauni. Mafi rinjayen magana shine idan mutum yana da janaba a jikinsa ba zai kusanci ma masallaci ba, ko da ya manta sanda ya tuna ya yi sallah da janaba jikinsa ya tuna, to shikenan sai ya je sai ya sake sallah ko da 12 rana ne. Malamai suka ce shine sanda Allah ya so ya. Kaga wannan shine ba laifi a cikin wannan magana, shine mazhabin Malikiya, shine abin da suke kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To bismillah.
Tambaya ta farko ita ce, kamar yau misali ya ce zamani Babu ita Fatiha a karance, a bayanin ta ne wanda yake a fassarar ta kenan. Haka sai zama cewa waɗanda ake koyarwa ko a wanda yake da wannan yare, ko Hausa ko Turanci ko wani iri ne, sai je ya fanso littafin da ya ɗauki wannan, ya ƙunshi wannan bayani ya amma babu tsoron karatun, iya bayani ne abin da yake duk ta kunsa.
Na. Na. Na.
Da haka sai ya haddace wannan abu.
Na.
To shi ne zai iya yin sallah da wannan bayanin da ta kunsa?
Ma'ana. Na.
Na'am.
To, shi wannan ya zama ci gaba ne wanda duniya ta samu. Za ka ga kamar mu Hausawa, za ka ji an ce akwai tafsirin Hausa ko? Na Allah ya ji rai babban malami Maulan Mushe Nasiru Kabara. Ya shi fara fassara Alƙur'ani a ƙasar Hausa. Sannan akwai tafsirin Alƙur'ani na babban malami Mahmudu Gumi, Muhammad Abubakar Gumi ko? Da Allah ya ji kansu, wannan duk sun fassara Alƙur'ani daga harshen Larabci zuwa Hausa. Kamar yadda ka faɗa shi ne sai ga kawai a can gefen ga Larabcin, a can gefen kuma ga Hausa. Shi ne kawai sai ga dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ar-Rahmanur Rahim, sai ga fassarar Maliki Yawmiddin duk a gefe. Wannan babu laifi, ci gaba ne. Kuma wannan zai kawo wa al'ummar sauƙi guda biyu, amma kuma akwai matsala guda ɗaya. Sauƙi guda biyu shine na farko, an samu sauƙin yadda za a ke fahimtar Alƙur'ani, yadda za a fahimci karatun da yaren da ake da shi na haihuwa. Domin waɗanda ba su da lokacin yin karatu, dama shi addini ba an ce lalle kowa sai ya zama malami ba, babu wannan sharaɗi. Sai dai kowa ya san gwargwadon abin da yake wajibi a kansa. Abu na biyu shine ci gaban da zai kawo yara masu tasowa an sauƙaƙa musu yaransu, ba sai sun wahala zuwa ga yaran wasu ba. Duk da larabci dole ne inda ɗalibin ilimi ne ya koye shi, wajibin ɗalibin ilimi sai ya iya larabci kafin ya karantar. To, idan muka dawo kuma illar tasa guda ɗaya shine, idan ya zama ɗalibin ilimi ne wanda bai iya larabci ba, baya iya gane ma'anar larabci, sai ya ɗau wannan fassara kawai yake amfani da ita, to wannan akwai naƙasu da tawaya. Domin wannan fassarar ba za ta gamsar da shi ba, ba za ta wadatar da shi ba. Kamar yadda idan da za a ce ya je gaban malamai, ko kuma kamar yadda idan da zai ɗau littattafai na malamai da suka bayani, duk da shi ma akwai tafsirin da yanzu da Hausa an yi babban littafi wanda ya faɗaɗa bayani. Amma idan wanda zai sallah ne, abin da aka so ya ɗauka, akwai littafin kamar yadda ka faɗa wanda yanzu an rubuta shi da Turanci, ko Alhamdulillahi Rabbil Alamin, amma da yaren Turanci. Za ga an rubuta da alfabet na Turanci. Kaga wannan ci gaba ne. Ma'ana idan ka gani kamar misali idan muka tashi sai a ce alhamdulillah, sai a rubuta A ko alhamdulillah, sai a rubuta A L L L guda biyu, haka har zuwa ƙarshe. Kaga madadin a ce an rubuta da larabci alif lam ha sa a dal y har zuwa ƙarshe. Kaga wannan sauƙi ne. To wannan babu laifi a cikin wannan, ci gaba ne. Bal wasu malaman suna ganin akwai na ƙasu. To amma idan na ƙasu ne, su malaman larabci, malaman addini, ai suna yin sharhi kamar alƙur'ani ka ɗauka. Za ga ai akwai sharhi a cikinsa. Su ma ai da yaran su suka yi bayani, yaran larabci. To duk da dai yaran da aka saukar da alƙur'ani, ala halin malamai suna ganin babu laifi a haka. Shi sa aka ce wanda ya musulunta ma idan turanci yake ji, a rubuta ta da turanci a bashi ya yi sallar da ita in ba zai iya karanta da larabci ba. Kaga wannan ci gaba ne, sauƙi ne. Amma dai malamai sun fi rinjayar da wajibcin a karanta da larabcin idan mutum yana da iko. Shi sa aka ce ma ko addu'a ce dole kai da larabci, in ba za ka iya ba za ka yi da Hausa ko Fulatanci, ko da cikin sallah ne za ka yi da Fulatanci, za ka yi da Turanci, za ka yi da duk kowane yare kake ji, whatever, duka. Allah ya samu dace. Na.
Tambaya ta biyu ita ce, kamar idan mutum ya zama da cewar ita Fatiha aya ɗaya ko biyu kaɗai ya iya, bai iya komai ba a yarensa, a Hausa yake ji, a Hausa ɗaya ya iya, in Larabci
Eh. Mm.
Sallah in dai za a iya yin Fatiha da aya ɗaya, shine mafi rinjayen kawai magana a rubuta wa mutum a bashi, in ba za a samu wanda zai ke karanta mai yana yi. Amma dai kuma ni na ganin Fatiha ma a taƙaice ma gaba ɗaya a awa ɗaya ma sai a koye ta, ko? Amma duk da tana da wuya ba ƙaramin abu ba ce, sai an samu aramomi sun san wahalar Fatiha. Fatiha da ake gani inda za a duk da a wata a shekara ma ba za a iya koyar Fatiha ba. Wallahi tana da ƙa'idodi, kawai dai yanzu muna dabartawa ne. Amma aka ce sai an yi ta da ainihin hakikanta yadda take, yadda manzo Allah ya yi, abin ba zai yi ba. Duka yanzu an ce mu karanta sai a same mu da gyararrakin da ba kaɗan ba. To amma me, saboda ita shi addini yana da sauƙi, dama ba yaran mu bace. Shi za ga da ma Ƙur'anin ya zo ƙasa Hausa gaba ɗaya sai Bahaushe ya hausantar da Ƙur'ani. Shi ne in kai an kare makaranta da za ka jana alu, an baki, wau, zal, ba, ra, ba guje. Kaga ai ba larabci ba ne, Hausa ce alu, haka aka ce ma sunansa alu. Alif yake, alifun, ko? An baki wa ya ce ma an baki ne, ainun, ko? To haka larabcin yake, amma ba haushe sai ya hausantar da shi yadda zai gane. Kaga kenan wannan ba laifi ba ne, mutum ya wato mayar da wani abu yarensa don ya sauƙaƙa kansa. Yanzu ka je makarantunmu na allo, duk da yaran zamani duk ban san wannan, su dama sun fi iya alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun har zuwa ƙarshe. Amma in ka je kamar irin su malam da yake an yi na allon an yi na islamiyyar, za ga an iya duka. An iya alifun ɗin kuma an iya alifu ɗin, an iya an bakin, an iya ainun ɗin, duka kowanne. Eh, to duk babu laifi a cikin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na duk wanda yake da tambaya yake rubutawa sai rubuta, sai a ba malam liman, sai ka ajiye, sai a ba malam Rabiu, sai ake karanta insha Allah. Na
A lokacin ya kuma ce akwai tambaya guda ɗaya.
bismillah. Bismillah.
A tambaya ita ce kamar akwai mutanen da za ka ga wasu dattawa ne kuma wasu sun girma dai.
Na.
Sai ka ga cewar ba sa zuwa makaranta wajen a koyar da su ilimi, sun shagala da sauraron malam wani ko da sauraron duk dai wata nahiya take ta ilimi suna sauraron ta. To kuma in aka zo suna magana kamar waɗanda suka tafi a cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo ana wata magana sai su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Idan kuma da zaka bibiye shi sai ga ai dan saurare ne ma ya ji yayi malam wani ya faɗa, sai ga abin da ya faɗa, saboda duk abin da aka ce ma'aikin Allah ya ce a waɗanda suka tafi a cikin ma'aikin ba su fiye bincike a kai ba sosai. To sai ga in ka bibiye abin sai ga wani lokacin ba gaskiya ya faɗa ba, na cewar a shi kawai malam wani ya faɗa, amma bai da hujja ko ta tabbacin cewar a ga littafi da ya ga wannan zance, a kawai dai ya ji cewar malam wani ne ya faɗa.
Na. To Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Shi dai gaba ɗaya addinin Allah yana da sauƙi, kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana gaba ɗaya addininsa, manzo Allah ya gaya mana. Shi addinin musulunci idan kai ba malami ba ne, baka da sai, baka da dama na kace kaza ga hukuncinsa, kaza ga hukuncinsa. Magana ma akan haka ba naka ba ne. Wannan shine abin da malamai suka tafi. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a ko wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ul. Duk ababan tambaya Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa kace za ka yi magana. In an ce ko baka da ilimi akan abin da ake nufi kawai baka da sai akai kai magana, baka da sai, ba layinka ba ne, ba layinka ba ne. Saboda me? Ai shi ilimin addinin gaba ɗaya an saukar da shi ne ɗan karatu ne, ko? Shi ne wahayi na farko da aka fara saukar wa biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iqra har sau uku aka maimaita. Iqra iqra. To hujja a gurin nan shine idan ba malami ba ne ba ka da sai din da zaka tofa albarkacin bakinka, sai abin da kake da ilimi a kansa.
Allah ya gaya mana cewar ka sani inna sam'a ji, wal basara da gani, wal fu'ad da zuciya da kake ganin su, waɗannan abubuwa su ne mafi sharri a jikin mutum. Da jiyowa ka jiyo, gani ka gano, sai kuma wanda ayan nan bata faɗa ba shine wato harshe. Amma zuciya ita take sako wa dukansu, da idan da ganin da zuci da harshen. To shine aka ce kar ka tsaya akan abin, domin su waɗannan ababen tambaya, waɗannan da aka lissafa duk ababen tambaya za a tambaye ka a ranar da yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, hannunka zai ba da shaida. To hannunka zai shaida, zai faɗa cewa nai kaza, ina ga harshenka, ina ga idanka, ina ga kunnanka, ina ga uwa uba zuciya, ina ga uwa uba gangan jiki. To shi yasa ya zama baka da ilimi akan abu, kawai baka da ilimi, ka tsaya. In kai malami ne to sai ka faɗa dan aji. Ko da ba kai malami ba ne, akwai gabar kuma da zaka iya yin umarni da kyakkyawa. Misali, sai ka zo kaga wani yana aikin barna, ka tabbata barna ce. Manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga aikin iko, falyughayyiruhu bi yadihi, ya canza da hannunsa. Amma wannan aikin hukuma ne. A in ɗanka ne ma za ka iya casa shi, ba laifi. Sannan aka ce abu na gaba a ciki, idan ka gani ba za ka iya ba, sai ka canza da baki, bilisani, da harshenka, kai wa'azi, kai malami. Ko da ba kai malami ba ne, amma ka san wannan abu da wane yake ba daidai ba ne, sai ka to wane, wannan abin da kake haramun ne, Allah ya hana. Ba laifi a cikin haka. Amma ka dinga zurfafawa, kana kutsawa aji da fage na malamai a cikin ilimin addini. Amma yanzu ga abin ni kowa ma ya zama malami. Sai ga mutum a teburin mai shayi ya zama, in ka ji yana fatawa ilimi, sai ka ce shi ne Shekul Islami a Muhyiddin al-Arab, ko ka ce shi ne Shekul Islami Abu Hamid al-Ghazali, saboda yadda yake fatawa. Amma ba bai san komai ba. Da za ka tsiye ka ce ina ya gano wannan maganar, bai san ta ba, bai san inda ya gano ba. To shi ilimin addini gaba ɗayansa ba ana ba ɗan molanka ba ne, sai ka tabbata da inda ka gano shi. A ina ka gano shi? A Ƙur'ani. A ina ka gano shi? A hadisi. A ina ka gano shi? A littafin wani malami da ya rubuta, ni ma ya zame mun reference, ya zame mun hujja. Wallahu musta'an. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata ana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka sa suna daga cikin wanda za su rabota da wannan alkhairi. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Allah muna roƙonka ka raba mu da wanda suke raye lafiya, ka ba mu ikon kyautata musu, ka hana mu ikon saba musu. Allah, malaman mu ilmu wal Qur'an matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ya Ubangiji, wannan wata da ya shigo, ka sa yanda muka gan shi lafiya, ka sa mu kare shi lafiya, ka ba mu ikon yin bauta a cikinsa, ka ba mu ikon yin bauta, ka karɓi dukkanin ibadunmu ya Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin bauta a cikinsa. Ina ganin sai mu salati 10 ga Annabi. Istighfari 11, haidala 11. Qul huwa kafa uku walidanmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. Masu ɗawainiya a wannan masallaci da wannan karatu da muka fara da wanda za mu ci gaba da yi an jima, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga lamuransu. Allah ka sa albarka a cikin wannan majalisi mai albarka.
Ƙara masa albarka, Allah ka yau dukkanin tun daga masu jan baki har zuwa dukkanin wata ɗawainiya, Allah ka shiga lamuran baki ɗaya alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Ubangiji ka ba wa kowa, ka yassara wa kowa, ka yassara wa kowa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta zaji a kafa ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة.